Kallon mu da sauraron mu, a bidiyon mu ne mun shirya muku abubuwa wanda ake shirya ma ƙungiyar AES a ƙarƙashin ƙasa da abubuwan da suke faruwa a cikin waje da ƙasashen na AES. Da farko za mu fara muku akan ziyarar da shugaban rundunonin sojoji na ƙasar France ya zo ziyara ƙasar Benin. Biyo bayan turo tsofaffin shugabannin ƙasar Benin da aka yi zuwa ƙasar Nijar, za ku ji dalilin zuwan shi da kuma abin da ya kawo shi da dalilin da ya sanya ya zo ziyarar. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, muna
Kamar yadda ɗan gwagwarmaya Kemi Seba ya bayyana bisa shafin shi na X ko in ce Twitter, shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya karɓi baƙuncin babban shugaban rundunar sojojin ƙasar Faransa wanda ya kawo ziyara a Benin, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon, tare da sa labule da tattaunawa ta tsawon lokaci. Kamar da kuke gani yadda ya karɓe shi a fadar shugaban ƙasa a Benin ɗin. Wannan dai na zuwa ne cikin lokaci mai mawuyacin hali, cikin lokacin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin hukumomin Benin da hukumomin Nijar masu ci gaba da rihe ma Benin ƙin iyaka sabida sojojin Faranshi da ke jibge a ƙasar ta Benin, dalilan da hukumomi na Nijar ke bayarwa. To yanzu kwatsam an ga shugaban rundunar sojoji ma na Faranshi ma gaba ɗaya ma ya kai ziyara a ƙasar ta Benin. Kamar yadda Kemi Seba ya bayyana bisa shafin shi na Twitter ko in ce X. Et samedi le 29 juin.
To alhamdulillah, sai kuma bayani daga bakin shahararren manazarci masanin harkoki na yau da kullum, Malam Sumaila, wanda zai mana cikakken bayani akan abubuwan da suke faruwa a yau da kullum da kuma wasu abubuwan da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ina muku barka da sahiya ta Lahadi duk inda kuke a faɗin duniya. Malam Kebi, ina maka barka da sahiya da fatan kawaye gari lahiya. To Allah saka da alkhairi a game da wannan gabatarwar da kai. Kamar yadda kuka sani, kowace Lahadi muna kawo muku fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje a bisa kan wannan hili namu na Afirka Mu Farka. Afirka Mu Farka wani hili ne na musamman da muka keɓe saboda mu waye ma 'yan uwa kai a game da siyasa ta duniya ko siyasa ta Afirka. Musamman waɗannan ƙasashe namu na Afirka da suke nema su sami incin kansu. To saboda shi yasa muka tashi muke ba da wannan gudunmuwa tamu ga waɗannan ƙasashe namu na Afirka domin su horka daga barcin da muka samu kanmu ciki tsawon shekaru, tun daga mulkin mallaka ka zo hal a zo aka je aka yi gashi da suna wanda ake ce ma colonization. Ha? Colonization shine mulkin mallaka, tun daga dai bauta ita ce slavery, esclavage, aka zo aka yi colonization ita ce mulkin mallaka, aka dawo da sunan neocolonialism, kuma aka je da imperialism, duka ake na ake ta mumu hali yanzu ƙasashen Afirka. Kamar yadda na gaya muku, babu wata ƙasa ta Afirka a yanzu da take da independence. A yanzu ne muke yunkurin mu samu incin kanmu, amma Turawa su sun rantse lalle sun bautar da mu. Kuma hallo su kuma 'yan Afirka a yanzu waɗansu ƙasashe su kuma sun ce sun rantse su ma sai sun huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka, kamar irin waɗannan ƙasashe na AES shine Niger, Mali da Burkina Faso, waɗanda su ma sun sha alwashi sun ce insha Allahu su ma sai sun samu incin kansu kamar yadda sauran ƙasashe na duniya suka samu incin kai. To amma wannan abin dole ne sai an jajirce. Samun incin kai, kamar yadda na gaya muku, ba a yin shi da barci. Samun incin kai, duk ƙasar da kuka gani a duniya ta samu incin kai, to sai da ta yi yaƙi, sai da ta yi gwagwarmaya. Don haka sai mu ɗauki kwatanci da sauran ƙasashe waɗanda suka huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka, ya suka yi. Wannan shine za mu ɗauka mu gani, mu ɗauki darasi ya wace hanya suka bi suka samu kansu yanzu suna tsaye da a bisa kan ƙawahuwansu. To kenan shi ita wannan incin kan wannan ba a baka shi, Turawa ba za su taɓa baka incin kai haka kana barci, sai ka tashi da kanka kayi gwagwarmaya. Yanda ake cewa shi wannan hwa independence kin nan Da abin ne ya incin kai ba a samun shi ana barci, dole sai ka yi gwagwarmaya, sai ka kwata da ƙarhin hatsi ne za ka kwata, ko ka kwata da ƙarhin hatsi ko ka tsaya ka ci gaba da bauta. To wannan shine. To a yau insha Allahu a cikin wannan hili na Afirka Mu Farka za mu yi magana ne a game da wannan hare-hare da suka yawaita. Kafin in shiga in tsindumu a cikin wannan fashin baki na siyasa ta AES, ita ce siyasa ta waɗannan ƙasashe na Burkina Faso da Mali da Niger, zan miƙa ta'aziyyata ga waɗannan 'yan uwa namu a Niger waɗanda muka rasa. A jihar Tillabéri an kai hari, an samu sojojinmu da 'yan ta'adda suka kashe. 'Yan ta'adda sun kashe mu sojoji. Lalle ban san ba adadin sojojin da aka kashe, amma dai an kashe mana sojoji a jihar Tillabéri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya karɓi bakuncinsu, kuma Allah sa sun samu shahada. Saboda kamar yadda na gaya muku a cikin wannan gwagwarmaya da muke, duk sojin da ya faɗi a hilin daga, insha Allahu ya yi shahada, kuma insha Allahu aljannal firdausi ita ce makomashi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk waɗanda suke a riba, waɗanda suke tsaro na iyaka na ƙasashen su don ka a kawo musu farmaki, a bakkan adawa su kawo musu farmaki, in dai su ba su ba suke kai farmaki, su kare ƙasashen su ne suke, kuma suna kare mutuncin su, suna kare dukiyarsu, suna kare addinin su, to waɗannan suka mutu sun yi mutuwa ta shahada. Amma su 'yan ta'adda da suka tahi suka mutu a can sun yi mutuwa ta kafirci, kuma za su tashi gobe kiyama da hushin Allah, kuma za su je su shiga jahannama. Don haka ina miƙa ta'aziyyata ga waɗannan 'yan uwa namu da muka yi rashi, sojojinmu duka da muka rasa tun daga farkon wannan al'amari da tura mulkin mallaka suka kawo mu shi cikin ƙasashenmu, wanda a can baya ba mu san wannan abu na ta'addanci ba. Zamanin can baya in muka waiwaya zamanin Tanja, Allah ji kanshi, babu ta'addanci a Nijar. Amma waɗannan 'yan siyasa suna zawwa, to a lokacin nan aka zo da ta'addanci, kuma ta'addancin nan iya tahiya ne da sata na arzikinmu na ƙasa. Sun ƙirƙiro wannan ta'addanci ne don su ci gaba da handamization, su ci gaba da mamaye mu, su ci gaba da sace mu arzikinmu na ban ƙasa da Allah ya ba mu. Saboda sun ɗauki mu Afirkawa kamar dabbobi, kuma haka ne wataran suna da gaskiya, saboda ai waɗannan 'yan ta'addal ai a yanzu 'yan uwanmu ne, ai ba nasaru ba ne ko Larabawa suke kawowa, 'yan uwanmu ne ake ɗaukowa a ba su bindiga a ce ku je ku kashe 'yan uwanku. Wannan babu wanda zai yi shi a duniya, babu wata kabila da take wannan abin a duniya in ba baƙaƙen hwata ba, in ba Afirkawa ba. Nasaru babu yanda za a yi a je ƙasarsu komin talaucin da gare su a ɗauki kuɗi a ba su a ce ga bindiga ku je ku kashe 'yan ƙasarsu, 'yan ƙasarku. Nasaru ba sa wannan. To don haka shine zan yi nasiha ga su 'yan uwa waɗanda suka je suka shiga cikin ta'addanci. Na farko, malamai ku tashi ku yi ta wa'azi a game da hatsari na kai ɗan ƙasa ka ɗauki makami da sunan ka je ka kai ma ƙasar ka hari, da sunan cewa wai kai ka tafi kana jihadi. Ina akwai jihadi a cikin wannan? Za ka je ka mutu kana kafiri ne. Ban ma so in ba ta kama dole ba, ba za ka so ka ɗauki makami ba ka je, ko sojojin ba da san su ba za su je a ce su je suna kashe ku. Suna gaya muku ku yadda makamanku ku dawo ku zo a yi sulhu. Duk wani abin da kuke so na reclamation za ku iya zauwa, ku zo ku zamana sur la table de négociation, ku gayi duka abubuwan requête ku, abin da za a iya gyara sai a gyara. Amma tura ba sa son ku. Turawan nan ƙasashen mu ne suke so su tarwatsa ku. Gane Hulani da ake utiliser duk abin da kuke so a Niger. Wani irin bahulla ce ne zaka ɗauki makamai ka ce wai ai kai wai zaka je kai ƙasa ta Hulani zaka yi komi zaka yi? Wace irin ƙasa zaka je kai ta Hulani, wanda duka a cikin Niger kin Hulani ne? Akwai Hulani, akwai Buzaye, akwai Bare Bari, duka babu wata ethnie a Niger wadda ba su yi aure ba. Ko ka kasance kana cikin riga, kana da ƴan uwanka a cikin birni, dan me za ku je a riƙa muku wankin ƙwaƙwalwa? Ba wanda zai zo ya maka wankin ƙwaƙwalwa ce maka ka tafi kana jihadi ne, ka ɗauki makami ka je ka yaƙi ƙasar ka kafirci ne. Waɗanda suke da zuciya mai imani daga cikin waɗanda suke ɗauka waɗannan makamai, waɗanda suke zuwa su je su sa muku wannan aƙida a kanku, su je su ce ku ai in kuka je kuka mutu kun yi jihadi saboda ƙasar ku gashi nan an toye muku hakkin ku, ku tashi ku nemi incin ku, a ɗauki bindiga a baku. Wallahi duk wanda ya mutu a wannan tafarki ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. To don haka na farko nasiha, malamai ku tashi, tunda Harka ta diplomasiya za a iya binta, ba sai an ce ba kowane lokaci da ƙarfi za a yi. Ai su Turawa abin da suke so ne, wanda muke kashe ai ba Tura ba ne. Inda a ce 'yan ta'addan Tura ne, ai da tuni wannan ta'addancin ya ƙare, ba za su yarda ba a duka kashe mutanen su, saboda wata hanya ce wadda za su yi su kare mu mu da kanmu, mu 'yan Afirka. Hanyoyi da dama suke yi na kashe mutane, na kashe al'umma a duniya. Yanzu kun gani suna so su rage adadi na mutane a duniya. Na farko suka ce kashe adadin mutane a duniya saboda mutane sun yawa. Yaƙi, hanyar yaƙi, hanyar a talauta ku yunwa ta kashe, hanyar kuma hallo wannan allura da ake yi. Ba sun kirkiro coronavirus ba? Coronavirus dama ai kirkira ce, ƙarya ce, kuma a yanzu sun ce ta huto saboda akwai election a nan Amurka za a yi. Za su yi ƙoƙari kuma su huddo wani sabon al'amari wanda zai yamutsa duniya, ya cakula duniya baki gaba ɗaya. Ku tsaya ku gani, kwanakin wannan kun fara ji an ce coronavirus ta huto. Tun da fara da ta huto a nan muka gargaɗi mutane, muka ce ƙarya ce. Sai le nouvel ordre mondial suke so, tunda su suna gani su ne kamar waɗansu alloli ne a ban ƙasa. To kuma mu da yake musamman a komi baƙaƙe su ne aka huce, su ne ba su da ƙwaƙwalwa, ba su da nazari. Ka ga baƙin mutum duk irin karatun da zai yi ba zai taɓa ba gane makircin Turawa. Kaɗan ne daga cikin mu za su iya gane irin makirci na Turawa. To don haka kenan waɗannan waɗanda suke ɗaukan makamai, ku je ku kashe 'yan uwanku, wani irin rashin hankali da jahilci kai hakan ga? To na gaya muku, Turawa suna aiki da su da Larabawa, yawancin lokaci suna aiki da su da Larabawa. To amma yanzu za ta iya sake zani, tunda yanzu Saudi Arabia da su waɗannan wannan Emira Arab nan sun fara samun matsala da ƙasashen Turawan yamma, musamman Saudi Arabia yanzu da ta huta daga wannan yarjejeniya da suka yi na dolar. Wannan yarjejeniya da aka yi ta dolar yau tsawon shekara 50, daman shekara 50 ne za ta ɗauka. Tun zamanin Nixon aka yi wannan, President Nixon na nan America, kuma hallo da shi da wannan gashi da suna wannan Kissinger. To wannan su suka yi, Henry Kissinger da shi iya gashi da suna secrétaire d'État américain, da shi da Nixon su suka je suka yi sinyekin wannan deal kin da Saudi Arabia na cewa le pétrole sera vendu en dollar. Shi ya ba dollar supremacy kinta, shi ya ba dollar karhinta. To a yanzu dollar tana nan tana collapse kenan, sai sun bi par tous les moyens duk inda akwai wani abubuwa wanda za su sace na ƙasashen mutane su je su yi. Kuma Saudi Arabia ita ma za su kai mata matsala. Ba tare ba suke aiki ai da ai tare da Saudi Arabia suka yi deal kin, aka je a lokacin nan aka je aka yaƙi Union Soviétique a Afghanistan, aka kore su daga Afghanistan. Daga baya daga nan aka fara kirkiro waɗannan ƙungiyoyi na ta'adda da sauransu. Daga baya aka ba su fatawa, tun daga can Makka aka ba su irin fatawa, aka ce a wannan zuwa yaƙal 'yan waɗannan communist kin ma shi ma jihadi ne. Haka aka sa musu a kasu Bin Laden da suka tahi da suka yaƙe su. Kuma daga baya sai su 'yan Afghanistan Taliban suka yi wannan kisa, suka ce su ma za su sa shari'a. Kuma a lokacin na Amurka ce to ni kuma yanzu zan yaƙe ku, daman kun biya mini buƙata ta tunda kun kare kun kori Rasha, to yanzu kuma mu ba za ku zo ba kuma ku komo zuwa gare mu. Daga nan abin ya tashi. To daga nan suka fara kirkiro waɗannan abubuwa na terrorism ko jihadism. Wani irin jihadi ne kuke? To fatawa ce aka ba su a can baya, a lokacin da Saudi Arabia da su da America suna alliance, suna abutaka. To kuma hallo sai aka ci gaba da shi hal ya zo aka yi September 2001. Wannan September 2001 kin da aka yi, aka je aka kai hari ga waɗannan dogayen gidaje na New York a nan Amurka, aka bige su, aka ce 'yan ta'adda ne suka bige su. Daga nan George Bush ya ce to yanzu fa sun yi declare kin yaƙi na ta'addanci. Daga nan ne aka fara ji ya huto iya magana cewa to ho yanzu gashi nan ho za a je duk inda akwai 'yan ta'adda a duniya za a je a yaƙe su. Wannan ya ba su dama su je su mamaye ƙasashe na Larabawa, suka je suka mamaye Iraq. Wannan iya cikin ajanda kin aje a kai ma Iraq hari, saboda Isra'ila tana tsoron Iraq, tana da ƙarfin soja a lokacin nan. Aka ƙare da Iraq, yanzu suke nema a lokacin dan farko da Iran suka so su tarwatsa. Aka gama Iran da ita da Iraq faɗa, Amurka da Saudi Arabia suka kama ma gata da suna Iraq, Saddam Hussein a lokacin nan aliyakin su ne. To haka suke yi. Yau ku 'yan ta'addal waɗannan tura nan su suke koya muku komai, su suke baku makamai, su suke muku komai. Ko Laraba su zo su sa muku aƙidodi a ka na cewa ku je in kuka mutu kun yi shahada, jihadi ne, ana cutar ku, ana muku zalunci, don haka a zo a kama makamai a baku, a ce ku je ana koya muku in ayoyi ko a baku in hadisai na jihadi, a ce umirtu an uqatilan nas, an umarci a yaƙi azzalumai da sauransu. Amma kuma ƴan uwanku ne za ku je ku yi ta kashewa. Nasarin su ne azzalumai da suke baku makamman, ku je ku kashe ƴan uwanku. Duk wanda ya mutu a wannan hanya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya mutu kafiri. Kuma duk sojin da ya kashe shi kuma wannan ya kashe banza. Kuma duk sojin da kuka kashe, wallahi sojin da ya mutu ya mutu shahada, saboda shi bisa kan gaskiya ke iya kare ƙasar shi. To don haka duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasa bai kamata bai shiga ta'addanci.
Mun gani ya des groupes da aka yi créer. Yanzu horon shi su take so ta yi utiliser saboda projet kinsu na déstabilisation kin pays kin AES sun gaza cimma gurin su. Na farko sun so su kai ma Niger yaƙi daga CEDEAO, bai yi ba. Ai daman nace muku plan d'action kinsu daman CEDEAO ils vont échouer. Daga CEDEAO nace in sun yi échouer za su yi essayer yanzu kuma hallo su yi ta multiplier kin ta'addanci. Yanzu shine suke ta yi, suke ta yi. Saboda gaba da gaba su su bige mu sun san bai yiwuwa, saboda Rasha tana nan, Rasha ba za ta bari ba. Su ce su nasarin su shigo, a'a. Sun san sai sun yi passer, gashi da suna Conseil de sécurité da sauransu. To Rasha tana utiliser kin veto kinta, ba yanda za a yi su su zo su kai mu hari directement. Kuma in suka shiga suka yi directement, Rasha ba za ta bari ba. Yanda aka yi a Syrie haka za a yi, Rasha shiga za ta yi. Suna taɓa waɗannan ƙasashe, Rasha shiga za ta yi. Amma yanzu da ta'addanci za su yi kuma da za su nemi population ta tashi ta tada kai baya. To shi yasa a lokacin nan suka sa waɗannan 'yan CEDEAO su sa ma Niger embargo. Kenan in suka sa ma Niger embargo, talaka za su tashi su yi borai hal ya kai yanzu in ya so sai a ce ayan sojoji talaka ba sa son suka ji talakawa sai ƙara son su ma suke. Kuma a lokacin da suka ce za a kai mu hari, shi ya ƙara tada talakawan Niger, wanda ɗan ƙauye ma a yanzu ya san patriotism a Niger, wanda bai taɓa ba zuwa lakwal makaranta, sakamakon an ce za a bugi ƙasar shi, da yawa yanzu kishin ƙasa suke a Niger. To yanzu wace hanya za su yi? To yanzu sun fara utiliser kin les opposants, wannan sun fara utiliser kin kama 'yan siyasa, tsahin 'yan siyasa, kuma hallo da mutanen Bazoum. Da haka muke jan kunnen 'yan CNSP, muke galgadin su, ku yi hankali da tsahin 'yan siyasa da suke tare da ku, ku yi hankali da su. Ba son wannan ikon ba suke, ba so ba suke su huta daga ƙarƙashin Turawa. Ku sa musu hannu, ba su da amana. In kuka ce tahiya za ku yi da su, wallahi za a yi nadama. Duk 'yan siyasa ku yi maganin su. Duk wani mouvement da yake da tendance na wani harkar siyasa, wallahi ku yi bannir kin shi. Wannan ni shawara ce nake badawa, saboda in muka yi erreur ɗaya tak, ƙasar mu tana iya komi iya faruwa. Kuma ina jan kunnen 'yan ƙasa, ku diba ku ga Sudan yanda take. Mu tashi da kanmu. Waɗanda suke cewa su wane ne waɗancan wanda suka kai ma bututu hari, suka kai ma bututun mai hari. Wannan bututu na mai da suka kai ma hari menene? Ai duka Turawa ne suke tura su. Kamar c'est une guerre économique et énergétique en même temps. Kamar yanda suka yi ne a lokacin da ake yaƙi Ukraine da ita da Rasha. Me aka yi? Sai waɗansu daga cikin Turawan waɗanda ake zargin Amurkawa da su da 'yan Ingila, aka ce su ne suka je suka fasa wannan bututu daga ƙarƙashin ruwa yake fa, kuma don su gurɓata tattalin arziki na Rasha. Yanzu bututun wannan na Niger da ake nema suka tayi aka ce su je su fasa shi, ai Turawa suka tura su. Turawan da suke aiki da su saboda menene? Su ƙara kawo matsala tsakanin China da Niger. Kuma hallo kenan daga nan tattalin arzikin Niger ya gurɓana, ya gurfana, in ya so soja su samu matsala, yanda ba za su iya biyan salaire ba, yanda ba za su iya biyan komi, mutane su tashi su yi ta bore, su ce a kaza kaza. Daga an fara bore kuma in ya so Amnesty International su zo, waye waye, Human Rights Watch su zo da sauransu. Kun ga Amnesty International abin da suka yi a Burkina, an kore su. Kenan duka irin waɗannan ONG humanitaire da sauransu, su ma dole sai mun sa ido a game da su. In ya kama ma a kore su, a kore su. In ya kama a kore su, a kore su, munafukai ne. To waɗannan 'yan ta'adda da ake ce ma, na gani RFI avec l'autre journaliste là wanda ake ce ma Seidik Abba. To tunda shi ma c'est un Françafricain, ku yi hankali da shi, ku yi taka tsantsan da shi. Irin maganganun da yake na hatsari, waɗanda iyayen maganganu a naɗe, waɗanda waɗansu waɗanda ba su gane ba, ba su ƙware ba a bisa kan siyasa, ba su gane irin maganganun shi. Iya da tendance na 'yan wannan 'yan Bazoum kin nan da sauransu. Ciao, iya da wannan tendance kin. Tunda akwai ina suivre kin duka irin yawancin abubuwan shi da yake yi kwa. Ku yi hankali da shi. Don ka an tambaye shi au sujet wai y a un groupe au Niger wanda ake cewa wai politico-militaire. Wani terme, wai au lieu da a ce y a des terroristes, sai wai politico-militaire. Kenan ana nuna cewa su ma suna iya zawa su karɓe mulki. Waɗannan Turawan Amurka da Faransai za su iya kama musu don su kawo su, su ce su zo su karɓi mulki a hannun sojoji. Me zai faru? Ƙasar za ta tarwatse. Ana so a maida Niger ta zama Sudan. Shi yasa muke ta kama hannunku, muke ta kama hannunku, muke gaya muku ku yi hankali. Ku yi hankali. Komi iya iya faruwa a Niger a kowane lokaci. Shi yasa muka ce muku bodar Benin a barta a liƙe, bodar Benin waɗannan Yajuju Majuju suna can. Ya'ajuju Ma'ajuju wanda aka kora daga Niger, wallahi summa tallahi suna can. Kuma daga cikin Ya'ajuju Ma'ajujin akwai waɗanda suke da, gashi da suna, wanda aka ba su wannan training na musamman, waɗanda kawai in kuka gansu a guri abin da ya kawo su shine za a yi wani abu. Ku kiyaye. Ku kiyaye, billahi allazi la ilaha illa hu, wannan in ta kama a sa katanga yanda Zulƙarnaini ya raba Ya'ajuju Ma'ajuju da su da duniya ta wanda suke zauwa suna ma ɓanna. To in ya kama a sa katanga tsakaninmu da Benin pour l'instant, wallahi a sa. Kuma mu kula da boda ta Nigeria. Daga Benin yanzu Nigeria suke shiga. Kenan Nigeria dole sai sun ba da haɗin kai. Gwamnatin Nigeria dole ne ku yi aiki da ku da gwamnatin Niger. In Niger ta tarwatse, wallahi Nigeria ta tarwatse. Mutanen nan suna nan yanzu sun rantse sai sun tarwatsa Afirka, saboda Rasha tana nan tana cin terrain a Afirka. Yanzu akwai wani wanda ake ce ma wani news nan da na karanta jiye jiyen nan, wanda ake ce ma defense, wanda duk abin da ya shahi abubuwa na defense kamar na soji da yaƙi da sauransu a nan, to suna wallafa duk wani abubuwa ne, information ne na harkar soji. Ana ce mai Global Land Warfare. Wannan Global Land Warfare kin nan harka ce ta yaƙi. Me suke cewa? Suka ce Africa Sahel is less safer. Suka ce wai Afirka yanzu a cikin hatsari take, saboda suna shirye-shiryen yaƙi ne. Africa Sahel is less safer. Babu wai yanzu babu gashi da suna, babu kwanciyar hankali a Afirka. Is less safe. Suka ce is less safe after troop withdrawal. Suka ce bayan waɗannan troop kin na wannan runduna ta Amurka da Faranshi sun huta sun bar Niger, suka ce yanzu 'yan ta'adda sun ƙara yawa. Kuma ba shi bai sa muke ta ganin attack attack ba, su ba suke turo su, su suke turo su, wai kuma su za su zo su yaƙe su dan sun rena mu. Kuma diya suna kuruwar ga abin da suke cewa. Me suka ce a nan ga a cikin wannan news kin? Ku je ku diba defense Global Land Warfare, ku je ku diba ku gani. The number of extremist organization has increased across the region and now is at cusp of affecting coastal West Africa. Haka Michael Langley ya ce. Ha? AFRICOM Commander General Michael Langley said. Abin da ya ce kenan, the number of extremists has increased across the region of Sahel. Wai suka ce wai yawan adadi na 'yan ta'adda yanzu iyanin iya ta karuwa a cikin wannan Sahel kin nan. Don haka ya kamata su yi wani abu don su yi arrêter kin wannan. Kenan dole ne sai sun zo sun yaƙe su. To ku da kuke Amurka, ku da kuke Faranshi, ina ruwanku da 'yan ta'addar da suke Niger, suke Mali, suke Burkina Faso? Don me za ku zo? Kuma babu manahukai kamar baƙaƙe, su suke cutar kansu. Ya za a yi makwabcin kai kori mutum, kai ka je ka bashi mafaka? Kuma ka san wannan mutumin aniyar shi ba mai kyau bace, iya so cuta ma makwabcinka. Kuma ya za a yi a buɗe waɗannan bododi? Yanzu kun gani yanda bateau biyu yanzu suke nema, bateau guda gare su da, amma yanzu bateau biyu za a ba su. Shi Michael Langley ya wannan a nan da aka yi sai na hearing ya ce suna iya son yan deuxième bateau, navire de guerre. Saboda menene? Saboda Afirkin nan sai sun yi komi kan Rasha ta sami influence. Me za su yi? Waɗannan ƙasashe suka ce dole he démocratie ta zo. Waɗannan ƙasashe guda uku, dole he démocratie ta zo. Kenan menene? Kenan juyin mulki suke so su yi. Kun ga tentative da aka yi ta yi, aka yi nema a kashe Ibrahim Traore, Allah yake ta kuɓutar da shi. To don haka mu tashi mu tsaya ga gwamnatinmu. Abin da zai hudda mu shine haɗin kai. Gwamnati, ku kuma ku ji kukan 'yan ƙasa, 'yan CNSP. Waɗannan duk samarin da gare mu, waɗanda suke Libya, waɗanda suke Algeria, in za su dawo gida ne, ku yi ta recrutement na sojoji. Wallahi yaƙin wannan sai an yi shi kusa ko nesa. Ba bari ba za su yi. Mu kuma ba bari ba za mu yi. Indépendance kinmu, nous tenons à notre indépendance coûte que coûte. On va pas demeurer dans l'esclavage. Ba za mu tsaya ba cikin wannan esclavage kin. Mun rantse sai mun sami incin kanmu, to dole sai mun haɗa kanmu. Duk wata ɓaraka da muka gani za ta kawo rabuwar kai, to ita ce mu muke yaƙa yanzu. Duk abin da muke ƙoƙarin da muke muku kenan. Kenan don haka 'yan ƙasar waɗannan duk abin da suka nema, a yi ƙoƙari a taimaka ma 'yan ƙasa da arzikin da Allah ya ba mu na ƙasa. Petrol, na ji daɗi an ce mun yi ta cewa a rage kuɗin mai. Yanda Baba Tanja a lokacin ne ce za a maido shi, kuɗin mai ya koma ma dala 60 kin, a maida shi. 'Yan ƙasa su ji daɗi. Waɗanda suke Libya ake walakanta Larabawa, ku maido su. In ma training za a ba su, a sa su VDP kamar yadda ake a Burkina, a sa su VDP a riƙa biyan su da walakancin da ake musu ƙasashen Larabawa. Ku ce su dawo, yaƙi za a yi fa. Wallahi summa tallahi, waɗannan mutanen babar mu ba za su. On peut pas chasser ces deux grandes puissances là et venir croiser les bras comme ça. Waɗanda ba su sani ba, suke gida ba su san komai ba abin da ke faruwa, wallahi ku tashi daga barci. Afirka mu farka, yaƙi ne ke tunkaro mu. Kuma na gaya muku, yaƙi ne na Ukraine ake maido shi nan Afirka, saboda ƙasashen yamma suna nan suna perdre kin terrain. Rasha tana nan tana cinye wani yaƙi na Ukraine. Shi yasa Faransa ta ce za su tura troupes au sol. Har ma an gwado semaine passée wani 'yan soldat français là da Rasha suka kama shi, za suka ɗora mishi bindiga a kai, kita kakku buga, kakku buga, ya ɗaga hannun shi. Suna nan suna kalkashe su ai wanda aka tura les Français, les Russes suna kashe su.
Kuma Putin ya ga ya ce il va pas hésiter. Daga sun fara mena sai ce, aka tambaye shi aka ce ka iya je, ya ce ko nuclear ya jefa musu. Dan haka ku ƙara alaƙa ku da Putin, ku ƙara kama makamai. Kuma in ya kama ku je North Korea su ba ku makamai. Kim Jong Un yaƙin nan sai sun muku, billahi lazi su bari. Yanzu a shekaran jiyan nan sun je sun yi wani réunion a wannan Botswana. Botswana suka tayi, suka je ya jusqu'à 30 officiers na gashi da suna NATO, su ne OTAN. 30 high ranking officer na NATO, na OTAN sun tai sun yi réunion bisa kan wannan situation kin ta Sahel. Da haka kenan yaƙi ne suke shirya waɗanda ba su sani ba. Kullum muna ga muku ban ma san yaƙi mai, amma yaƙin nan gashi nan iya tunkaro mu. Waɗansu suna nan suna jire a kawo musu démocratie. Mun ga wani tsahin wa'ansu wa'yan siyasa sun huta suna a ana jire Muhammadu Isu zai zo iko. Mahaukatan banza, ba ku san me yake faruwa ba a duniya. Jahilai, ba ku san me siyasar duniya take faruwa ba. Wannan ko mu ci nasara ne ko ƙasar mu ta wargaje. To wallahi ku tashi daga barci, billahi lazi ku tashi daga barci, ina gaya muku. Kuma 'yan Libyan nan da 'yan Alger mun gani waɗanda suke kishin Nijar, waɗanda ba 'yan boko ba, 'yan boko babu ruwansu, 'yan boko yanzu diya so suke démocratie ta zo. Kuma ina gaya muku, démocratie in kuka ta zo ƙasar wannan, to ƙasar wannan ƙarshen ta suna nema su tarwatsa ta ne, paske da ƙarfi ne za a ce bari a zo a ce a kwaci iko daga hannun su sojoji, kuma hallo abubuwa ba zai kasance haka nan ba. Ça serait pas une promenade de santé, comme l'a dit le général Abdourahamane Tiani. Donc vraiment ku yi hankali. Yanzu ai sauran 'yan siyasa suna waje, kuma akwai sojoji da suka tsere na Niger kin, ga 'yan ta'adda gamuwa za su yi duka a ba su. Ga wannan front kin na shegantaka da suka je, wai Front patriotique pour la justice, wai kuma da wani Front patriotique pour la libération. La libération de quoi? Et les Français et les Américains, ils sont derrière eux, sun ɗarme musu gindi. Kenan so suke a samu baraka daga cikin gida. In aka samu baraka, waɗannan a ƙara taimaka musu da sauran sojoji, a saya ko tracteur ko saura, a ce ku je ku kama, a zo in yi so a zo a kawo a cikin ƙasar mu. Abin da suke nema su yi ne kenan. To wallahi summa tallahi, l'heure est très grave, l'heure est très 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 grave. Mu tashi daga barci. Kuma waɗannan waɗanda suka je suka hosa bututu da waɗanda suka je suka yi kidnapping préfet na Bilma, to waɗannan duka su suka turo su, kuma suka ce wai dole sai an saki Bazoum. Kun san ai izgili ne suke nema, ai sun san ba za a saki Bazoum ba, izgili ne suke nema mana. Turan wannan shine suke so a yau a saki Bazoum. Za su ce Bazoum shine président, parce que jusqu'à présent ils reconnaissent pas les CNSP. Har yanzu ba su yarda ba da CNSP, su ne suke iko a Niger. Duk hanya ce suke nema na dabarbaru da dabarbaru. Shi yasa 'yan siyasa diya suka yi barci suka ƙyale, suna jire, suna jire wani abu ya faru su dawo mulki. Ina amfanin su wa'annan? 'Yan asara ne. Kuna tsammani a yanzu ƙasar wannan wani dan siyasa zai dawo mulki haka a zamana lahiya? 'Yan Nijar yanzu da kansu ya waye, wannan révolution kin da ake yi kansu ya waye. To don haka 'yan CNSP, duk waɗannan matasa samari 10 000 ya yi kyau recrutement, ku ƙara recruter. In ya kama 20 000 ku yi recruter. Wallahi sun matallahi mutanen nan babarin mu ba za su yi. 'Yan Libya ku maido su gida, 'yan Algeria, duk sarmayi ɗan Nijar wanda ke ɗaukan makami, wallahi ku maido su. Masu wanda za a ba su aiki, a ba su aiki su dawo gida. Duka bododin mu a tsare su, a ba su formation rapide, VDP da wani yaƙi he sun mu kalma ku sa wani abu akan ku. Suna nan suna ta shirye-shiryen su. To Allah kiyaye. Wa'ansu na ga suna ta wani débat inutile, ana wani waye. Moi, je vous dis l'essentiel, hein. C'est l'essentiel qu'on vous dit. Wa'ansu abubuwan muka haɗi, wa'ansu kwana ma ba za su yi ba. C'est l'essentiel qu'on vous dit. Donc vraiment, il faut que les gens su tashi daga barci da suke, mu tashi mu haɗa kanmu. Wallahi summa tallahi, yau in aka samu akasi, aka samu une petite erreur, kun ga abin da ya faru a Sudan ko, to a quelques semaines ƙasar mu tana iya koma haka nan. Waɗanda 'yan démocratie kin da suke fatan wani abu ya zo samu ƙasar mu dan su dawo, wallahi Allah tana wa kai in wannan fitina ta fara da kai za ta ritsa. Shi yasa Allah ce wattaqu fitnatun la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku tsoraci wata fitina wadda in ta taso ba za ta yi ifarnyan ɗaya daga cikin ku ba. Mu da muke nesa sai mun yi ku samun kwanciyar hankali, ku da kuke cikin gida. Muna gaya muku, amma wa'ansu gani suke a waye waye kaza kaza, ku kuna nan ba ku san laihin yan CNSP. Ban mu san laihin yan CNSP, saboda yan CNSP su ne shugabannin mu a yanzu, kuma yaƙasu yaƙan Nijar ne. Duk wanda yake yaƙasu, billahi lazi kana yaƙan Nijar ne. A ba za ku taɓa hudin kuskuren su. Kowane ɗan adam iya yin kuskure mai, amma mu mun san abin da muke so, mun san abin da muke so. Don haka in ka sa ku tashi ku kama kanku, wallahi ku kama kanku, ku haɗa kanku, kuma hallo ku ba wannan gwamnati ta CNSP kariya, ku ba su goyon baya 100 saman 100. Malamai, ku tashi ku yi ta addu'a. Wallahi l'heure est très grave. Lokacin da muke ciki wannan lokaci ne na hatsarin gaske muke ciki.
Boda ko ta Nigeria yanzu dole a sa mata ido. Saboda mi? Saboda ga Benin Nigeria za su riƙa shiga. Kun gani yadda aka gwado su a park na W, suna nan duka sun ba su training, sun yi utiliser kinsu saboda jahilcin su, suka je suka sa su cikin waɗannan abubuwa, suka ba su bindigogi, suke droguer kinsu. A samu wasu 'yan Laraba da saura waɗanda suke aiki tare da su, sai su riƙa musu wani huɗuba na wani jihadi da sauransu, sai su ce a tunda ana muku zalunci, ana kaza, ana kaza, to gashi in kuka mutu kun shiga aljanna. Wallahi duk wanda ya mutu a cikin ta'addanci zai shiga wuta, saboda ka cuci ƙasarka, manahuci ne kai, ka cuci ƙasarka. Kuma Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfalin minan nar. Duk munafiki iya cikin kalkashin kalkashin jahannama. Ka ɗauki makami ka ce ka je ka yaƙi ƙasarka, to wannan iya cikin wani babban kaba'ir zunub. Dan haka wallahi ina nasiha, ban na so in ga an kashe koda wani guda, a ce ga wani bahullace na an je an kashe shi, ga wani na an kashe shi dan Nijar, ɗan Nijar kin ne. Kuma dole duka les chefs de quartier da sauransu da hulani da komi ku nemo su duka, les sages na les Peuls partout au Niger, il faut les rassembler. CNSP, ku zo ku zamana da su a yi magana a ga hanyar da za a yi, kuma da malamai a zo a ci gaba da wa'azi. Wani bi da fuwa karhin in muka yan uwanmu ne za mu kashe, mu ne za mu kashe juna. Nasaru su dariya, ina ruwansu? Tunda ba nasaru ba ne ake kashewa su, c'est une façon de nous exterminer aussi à travers le terrorisme. To yanzu kun ji sun ce terrorisme iya ne iya karuwa a Sahel. Haka Michael Langley ya hudi, haka ya hudi, ya ce akwai wane ne Nasaratul Islam, wane ne ISIS, wani wane ne, wane ne Al-Qaida au Maghreb, waye, duk ga shirman da suka zo suka yi ta hudi. Ha ha, wai gashi wai because of the expanded numbers across a number of faction or extremist organization, whether we are talking about JNIM, Jama'at Nasarat al-Islam wal Muslimin, or ISIS, Boko Haram, Islamic Sectarian Movement. Gashi na abubuwan da suka rubuta ƙarya ce kuma affecting West Africa. Kenan West Africa tana cikin danger. Kenan c'est pour justifier leur présence, su zo a yi ta ba su budget a nan don su je su kai yaƙi. Kuma ai an sani da sun san abin da ya kai su can, ai yaƙi ne za su je su yi pour continuer à nous voler donc nos matières premières. Ba abin da ya kai su sai sata. To wannan insha Allahu rabbi in muka tashi tsaye muka kama ma wannan gwamnati tamu, muka ba da haɗin kai, wallahi ba abin da za su mu. Sun tahi Vietnam, ils n'ont pas réussi. Sun tahi Afghanistan, ils n'ont pas réussi. Cuba tana nan shekara kusan 50, fiye da 50 suke yi da Cuba, sun bar Cuba lahiya. Ga wannan nan Venezuela nan sun gaza yadda za su yi da ita. Saboda mi? Saboda le peuple et gashi da suna avec donc son gouvernement. Kenan mu tsaya mu kare wannan gwamnatin, saboda kariyar su kariyar Niger ce. In muka waye ma wannan gwamnati baya, billahi lazi Niger tana tarwatsewa. Yanda kuka ga Sudan take ko, wallahi Niger tana iya koma Sudan. L'heure est très grave. Ku tashi ku kama jikinku. Tau, Allah kiyaye. Ɗan ta'adda wannan yaƙi ne waɗanda na Turawa, Turawa ne suke yaƙin mu. Kuma c'est une guerre économique et une guerre énergétique. On va nous faire la guerre à cause de notre uranium et puis notre pétrole. Yanzu ba shi bai sa aka je aka hosa bututun na pétrole? Ba haka ba ne da suka je suka hosa wannan bututu na gas na Rasha? To irin tactique kin ta ce, tactique kin su ce da guerre kenan, tactique de guerre kin su ce. Duk wani abu da suka sani intérêt kin mu ne za su je su yi menacer kin shi. To yanzu a ce yau in shi Bazoum iya san Niger, waɗannan da suka ɗauki bindiga suka ce da sunan shi wai Front Patriotique pour la Justice, un patriote qui va prendre une arme contre sa patrie, wani patriotisme ne kuke zance? Ina patriotisme yake a nan? Ku zo ku yi revendiquer. Ai ba a hana ba critique. Il y a beaucoup de gens, ils sont au Niger, suna critiquer gwamnati, wa kama su? Abu dai wanda zai ka division ne wannan. In ka ce za ka division, dole za a sa maka hannu. Amma ka ɗauki bindiga ka ce za ka je ka kai hari ka kashe 'yan uwanka, nasare baka bindiga ya ce zai kama maka, yaudarar ku suke. Su ce za su kama muku zo iko, ya za ku zo iko a haka nan? 'Yan ƙasa suna tare da wannan sai na speaking. To duk abin da 'yan ƙasar nan kuma suke so, abubuwan da duka zai taimaka a kama ma wa'annan talakawa 'yan ƙasa da ba su da aiki, a ba su aiki. Ku gani talaka su tsaya tare da ku 'yan CNSP, wallahi ba wanda zai iya kawo muku hari, kuma duk wanda ya ka hari wallahi ba zai ci nasara ba. Dan haka waɗannan 'yan Libyan da suke nan ga su suna da takaici. Ga su akwai wani bawan Allah da na gani a cikin shagon shi yake kullun iyayi ana sa shi Difa Studio, iya ƙoƙari. Ina intellectual kin muski suna nan da yawa, 'yan demokrasi ne, suna jire kawai wai demokrasi ta zo. Demokrasi a nan kusa kusa a Nijar ke tsammani za ta zo? To in ta zo, Allah kiyaye, ba da alheri ba za ta zo a kusa kusa, ba za ta zo ba demokrasi a yanzu. San kan dizan mun ce 'yan demokrasi ku je ku nemi sana'a. To Allah kiyaye. Dan haka wannan al'amari muna cikin hatsarin gaske. Wallahi na ce muku, wallahi mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu. Malamai ku tashi addu'a, wallahi ku tashi addu'a. Tawo ku tashi addu'a. Kun gani wannan sun yi abin ne a wani conference da suka yi a Botswana suka yi wannan.
Botswana suka yi wannan conference kin don ka more than 30 defense chiefs participated in the event. Plus de 30 officiers na gashi da suna NATO, kuma hadda chief kinsu, chair of NATO military committee, Adam Rob Bauer. Wannan Adam Rob Bauer kin shine wanda yake gashi da suna commandant na NATO gaba ɗaya. Suna nan Afirka suka zo. Me suke nema? A main topic is this here conferences was the misinformation, wai propaganda na Rasha da ake yi wai a Afirka, saboda wai da Rasha tana nan tana propaganda, suna nan suna yada manufarsu, kuma suna nan information suna kin abin ne kin suna ba da désinformation. Shi yasa muka ce muku sai une guerre informationnelle. To mu yanzu gashi nan, shi yasa nace ku tashi, les soi-disant intellectuels, les démocrates, in dai kuna son Niger, démocratie bata dawo yanzu, ku tashi ku je sur la toile, ku je ku yi sensibiliser mutane da mutane suke yanda muke yi a nan. Ku tashi ku je ku ta sensibiliser mutane, parce que sun ce wai a Rasha take biyan iri irin waɗanda suke zawa suke irin waɗannan abubuwa. Yanzu sun ga talakawa ma yanzu sun gani, les citoyens lambda ma ya san abin da ke faruwa, kishin ƙasar su suke. To in dai on est vraiment uni, ba abin da zai same mu. Malamai, ku ci gaba da addu'a, amma wallahi l'heure est très grave. Na gaya muku, na gaya muku. Taw wannan kun gani abin da suka je suka yi a Botswana kenan. Plus de 30 officiers na gashi da suna OTAN suka gama a can, kuma sai au sujet de l'AES, au sujet de l'AES, tentative na coup d'état na waye. Kun ga abin da aka ma Ibrahim Traore Mali, kun ga yadda suka kawo musu 'yan siyasa suna so su cakula musu al'amura. Shi yasa nace a Niger waɗanda wanda suka fito shekaran jiya ana 'yan tarayya waye, kotan Muhammadu Yusuf, kotan Bazoum, ku yi maganin su, billahi ku yi maganin su, Allah ku yi maganin su. Suna zancen a conseil consultatif. Wake wani zancen conseil consultatif a yanzu? Waye zai sa conseil consultatif a yanzu? Kusa kusa wani kuke nema kusa wani conseil consultatif zai ƙara division ƙasar a yanzu. Kuma in conseil consultatif ma za a yi da komi, duka couche sociale za a gama, ba 'yan boko kaɗai za a ka ba, da malamai da kowane couche sai an sa su gaba ɗaya. Ba dole ba kuma za a zo a yi shi en français da sauransu da pour les contourner, parce que duk abin da za a kai 'yan boko aƙida, to ba a inda za a tai kamar da aka yi conseil consultatif na asara, aka je aka kaso wani moru wani waye aka sa. Dole sai an sa da malamai da sarakan gargajiya da kowa. Yanzu wannan taron ƙasa da za a yi, ba 'yan boko ba kawai za a kawo wani a riƙa turanci ana wani mai, a'a, Hausa za a yi ko Zabarmanci. Babu zancen kawai a zo a yi Faransi a ce sai wanda suka yi turanci, sai wanda suka yi boko za a zo a ka. A'a, sarakan gargajiya, malamai, za a yi komiti na malamai da sauransu, waɗanda tsari ne muke so mu ka addini a cikin musa. In kuna so mu kuɓuta, mu yi tsari shige irin na Iran. Wannan dogon bayani ne, wani lokaci na taɓa wannan insha Allahu. To akwai magana kuma da nake so in yi a guje saboda lokaci yayi kaɗan. Magana a game da wannan taro na Union European da aka yi a Bruxelles, wanda kasashenmu na AES sun ta yi. Mun ga Abdullahi Diop ya magana mai kyau, kuma hallo après Abdullahi Diop akwai namu na Niger wanda shi ma ya représentant Niger, shi ma il a bien parlé. Sun ga abin da yasa suka fita daga CEDEAO, sun ga challenge kin da suka samu shine insécurité, kuma CEDEAO da Union European ba wanda ya kama musu, kuma Union European kin ma da kanta ils ont contribué, aka sa musu sanction, suka sa musu sanction da sauransu. Suka ce to yanzu su waɗannan ƙasashe na AES ƙasashe ne waɗanda suke neman sovereignty kinsu, ƙasashe ne waɗanda za su iya tahiya da kowa, duk wanda yake so ya zo ya aiki da su za su yi aiki da shi, in dai hal mutumin nan ba zai kawo musu ba arrogance, ba zai zo ba ya nuna musu iyawa, kuma hallo kowa ganyan ganyan, babu wani zancen wani ya zo ya exploiter kinsu, ressources kinsu da gare su wanda Allah ba su na ƙasa, suna so ya amfani 'yan ƙasar su ba ya amfani turawan mulkin mallaka ba. Wannan shine ka'ida ta AES a yanzu. AES waɗansu ƙasashe ne masu cin gashin kansa a yanzu, waɗanda suke suna so su tsaya da ƙawahuwansu kamar yadda duk waɗansu ƙasashe a duniya suke. Kuma haka représentant kinmu na Niger ya ce lokacin da CEDEAO ta samu takunkumi, ya ce aka cire mu wuta, abinci bai shigowa, ya ce aka yi asphyxie kinmu mu mutanen Niger,